Assalamu alaikum. A yau game da shugabanmu kuma jagoran mu, Malam Dikko Umar Radda radiyallahu ta'ala anhu, a cikin wannan shirin na mai albarka na Gwagware kayan mun gani ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A kamar yadda muka saba zuwa ministries da department wurin da kuma irin su wurin sauraron ayyukan da mai girma gwamna yi a wannan jiha ta mai albarka ƙasa da shekara guda ɗaya. So ya Allah cikin ikon shiga mutane da mai girma gwamna mai gayya mai iko. Jama'a, assalamu alaikum, za ku yi da wurin shugaban baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
Masha Allah.
Your Excellency, ba da jima wannan ba an yi bikin cika shekara ɗaya a ofis a jihar Katsina, inda aka bayyana ayyuka na ci gaba da aka bullo da su a jihar Katsina. An shiga shekara ta biyu yanzu haka, waɗanne ɓangarori jagorancin ka a jihar Katsina zai fi mai da hankali a cikin shekarar nan ta biyu?
To, alhamdulillahi, lallai kam gaskiya ne mun shekara guda, kuma yau muna kwana na shidda, kwana na biyar cikin shekara ta biyu. Amma abin da zan ce a taƙaice shine za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kusan shekara ɗayan da muka yi, duk fannonin da muka ayyana cewa za mu taɓa, mun taɓa su bakin gwargwado. To muna son mu ci gaba daga inda muka tsaya, tunda abubuwan da muka yi ba iyakan nan muka ce za mu yi ba. A ɓangaren lafiya, a ɓangaren ilimi, a ɓangaren noma, a ɓangaren tattalin arziki, a ɓangare da yawa. So za mu iya cewa za mu ci gaba da abubuwan da muke son mu yi. Amma dai mafi muhimmanci da muke son mu ba muhimmanci ƙwarai shine yadda za mu yi faɗa da talauci. Domin wannan tsaron da muke fama da shi da yaranmu da ake yaudara suna shiga cikin harkokin nan na rashin tsaro, na ba 'yan ta'adda labari, na shiga cikin hidimominsu da taimaka ma 'yan ta'adda, dukan shi ya ta'allaka da talauci ƙwarai da gaske da kuma jahilci, sannan kuma da rashin aikin yi. So ƙoƙarin da muke yi a gwamnatance shine mu ga mun kafa, kamar akwai community development centers da muke son mu yi, waɗanda za su riƙa kula da al'amuran da suka shafi al'ummarsu, kuma a riƙa taimakon mutane, kuma ana bibiyan mutane a taimakon da ake musu, ba irin wanda za a yi ba a ba mutane abu su saida a wuce wurin, kuma shi kenan ba za a ga amfanin abun ba kamar yadda ake tunani. Ɗaya kenan. Sannan muna son mu ga yadda za mu yi mu ƙara bunƙasa harkar noma ta ƙoƙarin ɗauko matasa ana horar da su different aspect na aikin gona, sannan kuma ana ba su wuraren da za su yi noma suna tafiya domin a riƙa yaye su kuma ana ɗaukar wasu. Yanzu maganar da muke yi, akwai matasa guda 100 waɗanda kwanan nan za mu tura su Benin Republic, inda za su koyo wannan noma na Songhai, wanda tun kafin gwamnatin Malam Ibrahim Shehu Shema suka gina Maƙera, suka gina waccan Mai Ruwa. Sannan kuma akwai wani wuri da aka gina a Sodoji a ƙasar Daura wanda hukumar NALDA ta gina, wanda muna magana da su shi ma mu anshe shi. In ka je wurin, an yi su da tsarin cewa kowane irin fanni na noma akwai training nashi, sannan kuma za ka ga an faro daga noma abincin har zuwa bisa teburi. Domin idan ka je Songhai Farm ta Maƙera, za ka iske akwai wuraren da ɗaliban in an kawo su za su riƙa kwana. Akwai kuma za ka ga akwai wurin kiwon kaji, akwai wurin kiwon kifi, akwai wurin yin abincin dabbobi, akwai wajen kiwon abubuwa da dama. Sannan kuma akwai wurin processing, akwai wurin yin ruwa, akwai wurin yin biredi, akwai wurin yin wheat. Duka dai za ka noma alkama ko ka noma ta, ka zo ka yi processing ɗinta har a kai ga biredi wanda za a ɗora bisa teburi. So wannan wurin kowane ɗalibi ka ɗauka za ya koyi fannin da shi yake sha'awar ya koya. Kuma kamar yadda muka je wannan gona ta Songhai, abin da muka gani, gona ce baki ɗayanta duk abin da ke cikin gonar ba na banza, ba abin da ba a amfani da shi.
Har kwata gonar da ake kwata, har kewaye, har masai da ake amfani da shi a ba haya, ana amfani da wannan ana yin biogas wanda shi yana ba da wutar lantarki. Sannan in ka je ruwan da ke fitowa daga kwatami ko na sama ko na ƙasa wanda ake datti ne, za ka ga cewa ana gyara shi yadda za a tura shi a ba abubuwan da ake noman rani da shi ruwa. Sannan ya je fish pond, shi ma fish pond in an kwashe shi za a wannan shi za a ba sauran abubuwan nan. Bakin iyaka kuma za ka ga ana shuka wata ciyawa da ke rarraba wuraren nan. Ana sanya wata ciyawa, ita ciyawa ita kanta abin da ake yi shine a duk sati 2 za ka iya yanke ciyawa ka ba dabbobi. So entirely gonar ba abin da za ka ce yau wai asara ce ko waste ne ko wani abu ne wanda a bai da wani muhimmanci. So ina ga wannan wurin muna son in suka ƙware suka koyo wannan abun, su ma su zo su koya ma matasan mu abin da suka koyo, ya zamana kowa a gonar shi zai iya amfani da abubuwan duk da ke cikin gonar shi, ya zamana ƙarin nasara ce. Wannan gonar da muka je ko takin zamani ba a sa, nan ake producing ɗin duk abin da zai conserving soil ɗin, ya zamana ya yi retaining moisture, kuma ya zamana cewa ana yin abin da ya dace. To ɗaya kenan, wannan babbar hanya ce mu a Katsina wadda za ta taimaka wajen kawo sauƙi ga talauci da zaman banza da matasa ke yi. Sannan kuma akwai dabaru da dama da muke so wanda in mun riƙa taimakawa mutane wajen sana'o'insu, ya zamana ana bibiyar su a tabbatar da cewa a sun yi abin da aka ba su abin nan su yi. Sannan za mu ma yi signing bond tsakaninmu da su, wanda in mun baka kayan mu ka je kai sana'a, ka je kai wani abu da ita, sai mu je kotu, kotu ta raba mu. So wa'annan abubuwan ina ganin abubuwa ne da za mu yi wa'anda za su taimaka ƙwarai da gaske wajen taimaka ma harkar samun abun yi, kuma ya zamana project ɗin, wato ayyukan, ya zamana su matasan da za a yi ma abun sun yi owning ɗin abunsu, ya zamana nasu ne na ƙashin kansu, kuma ba za mu riƙa ba da abun ga wa'anda bai dace a ba ba. So wannan babban muhimmiyar kafa ce da nake so in ba muhimmanci a wannan shekarar, saboda in muka ba ta muhimmanci to zai kasance mun rage zaman banza, mun samu aikin yi, tattalin arziki ya inganta, sannan kuma zai rage mana insecurity, saboda mutane suna aiki suna da abun yi zai rage zaman banza kuma zai taimaka ma tattalin arziki, kowa ya riƙa yin cefane. Ana fama da matsalar tsadar abinci, matsalar tsadar rayuwa na abubuwa da dama, amma in akwai abun yi da abun da ke kawo kuɗi mutane ba za su ji shi ba. So yanzu za ku ga wani sa'i bara mun ba da ƙarfi wajen raba mutane abinci da abubuwa. To wannan shi immediate matsala ce ake warware ta a nan take. Saboda lokacin abin da jama'a suke so ke so. In ka warware wannan matsalar daga nan kuma sai ka kawo wane ne za a daɗe mutum zai iya warware tashi matsalar, ba sai an raba mai shinkafa ba ko an raba mai wani abu, shi da kanshi zai sayi abin shi abin da ya dace. So wannan one area ce da nake son in ba ta muhimmanci ƙwarai, da kuma ƙoƙari yadda za mu yi mu ƙara wa'annan matasan da muka ɗauka na tsaro domin a ƙara inganta tsaron ƙauyukanmu da suke da wahala a isa gare su. Saboda yanzu matsalar da muke samu, wuraren da ke da wahalar zuwa a nan ne 'yan ta'addan nan ke zuwa suna kashe mutane, suna ƙona dukiyarsu, su ne musu abubuwan da ba na asha. Amma dai insha Allahu haka za mu yi ta yi da addu'a da komi da fatan alherin mutane mu ga cewa an kawo ƙarshen wa'annan matsaloli.
Mai girma gwamna, wani abu da kai magana shine na batun zaman banza musamman ga matasa. A wani ɓangare da a iya cewa yana kawo wannan matsalar ita ce matasan da suka kammala ko kuma suke ƙoƙarin kammala karatun sakandare ba su samu damar suka rubuta jarabawar ƙarshe ba. A lokacin da kuka ka karɓi jagorancin jihar Katsina, kun samu a matsaloli ko kuma wani abu mai kama da bashi, kamar yadda muke gani a waɗansu jihohi suna cewa sun tarar da bashin jarabawa WAEC ko NECO ba a biya ba? Kun samu wannan? Idan kun samu ko kuma idan ba ku samu ba, yanzu wani tanadi za ku musu
Mun yi wannan bayanin, ina ga ƙila lokacin baka Katsina. Mun yi wannan bayanin na cewa A sadda aka yi wannan jarabawa muka zo, akwai bashi na kuɗin jarabawa wanda gwamnati ta tafi bata kai ga ida biyan shi ba, wanda ya kai 1.3 billion, wanda mun yi settling NECO da WAEC na wa'annan kuɗaɗen. A wannan karan sai muka yi tsarin da muka ga cewa ok, ya za a yi, domin lokacin ana kukan cewa in yaro bai ci abin nan ba, ba abin nan ba, ba zai ba za in ba a biya mashi WAEC ɗin nan ba ko NECO, zai gama makaranta bai da certificate. To a wannan karan sai muka ce abin da za mu yi shine a zaɓi ɗaya. Idan yaro yana son WAEC, a biya mai WAEC. In yaro yana son NECO, a biya mai NECO. Amma gwamnati za ta biya jarabawa guda ɗaya ne. Allah ba shi in baban shi na son ya rubuta biyu, tunda takardar nan duka za ta yi amfani, za ta iya biyan duk buƙatar da za ta iya sa ka je jami'a, za ta iya sa ka je kowace makaranta ta gaba, kuma za ka iya nuna ta a cewa ka gama makaranta. To a bisa wannan dalilin muka ce za mu biya guda ɗaya. Kuma duka ɗaliban da suka cancanta suka gama makaranta, ba wanda ba mu biya ma guda ɗaya ba. Kuma mun gama ma biyan hukumar NECOn da WAEC kuɗaɗensu, so sai dai su ba mu result na yaran nan. So ba mu ma tsaya muka jira sai lokacin ya yi ba sannan a ce za mu ba su kuɗaɗensu, saboda mu warware wannan matsalar. Sannan su yanzu wa'annan training da muke son mu yi na wa'anda za mu sa su su shiga harkar noman nan, ai muna targeting wa'anda suka yi makaranta ne da wa'anda suka yi ko diploma ko NCE ko digiri ko secondary school. To su ne muke targeting, saboda duk wanda ya ce zai ba abin nan wanda duk ya gama makaranta aikin yi, ƙarya yake, domin ina aikin yake da za ka ba shi? Yanzu zuwa nan gwamnatin mun ba mutane sun yi 10,000 aikin yi. Amma wannan da muka je yaye ɗalibai a Umaru Musa Yar'adua kaɗai, masu digiri 10,000 da wani abu aka yaye. So abu ne wanda dole ka samun mu mutane first of all dai enable environment. Yanzu kamar yau mun ƙaddamar da kuɗin masu ƙanana da matsakaitan masana'antu wajen miliyan 5,000, 5 billion, wanda state government ta ba da 2 billion, BOI ta ba da 2 billion, sannan state government ta ba da kuma 1 billion managed fund wanda su za mu sa su a bankin su ba mutane da suka cancanta. Sannan yanzu maganar da muke yi, hukumar SMEDAN ta ba da matching funds na miliyan 500. Mu ma a state government mun ce mun ba da matching funds na mutum miliyan 500, 1 billion kenan a gida. Sannan yau ma akwai approval wadda Nexim Bank, bankin da ke ba masu sana'a hitar da kayayyaki ƙasashen waje bashi na 2 billion, wanda za mu yi running daga state government. Duk wani wanda ke son ya hitar da wasu kayayyaki na noma na gwamnan abin nan a ƙasashen waje zai iya samun tallafi da zai ansa daga wannan bankin, ya je ya fitar da su, in ya dawo ya maida mutane kuɗinsu, ya ɗauki ribar shi. Su wa'annan kuɗaɗen da duk suke available yanzu for matasanmu su yi hazaƙa, kowa ya rubuto abin da yake son yi, ya je ya training, in ya cancanta an yi zaɓe shi, ya je a bashi wa'annan kuɗin, zai available ai. Sai dai rago wanda kila shi so yake ya ci banza. Amma in ba wanda ke sai ya ci banza ba, da gaske sana'a yake, akwai money a available yanzu a wa'annan wuraren da na faɗa. In aka je hukumar KASAIDA za a yi yanzu haka maganar da suka yi a jawabin da na yau, mun zagaya an ɗauko sana'o'i goma goma daga kowace ƙananan hukumomi wa'anda suke da potential na growth, wato suna da alamun ci gaba kuma suna iya ƙara ɗaukan mutane aiki, sannan kuma suna ƙara improving ɗin su. Yanzu wa'annan 340 ɗin da su za a fara da wa'annan kuɗaɗen, ko a dibi nawa yake ya cancanta ya samu, nawa ne buƙatar shi, a ba su mu jarraba mu gani. Kuma mutane su sani, in ka je duk interest component na loan ɗin mun cire shi, sai dai administrative charges. Sannan kuma wani abun mu gwamnati mu za mu biya Bankunan da suke running ɗin wa'annan abubuwan. So abin da kenan, kuɗi ne masu sauƙin a sarrafa su, sannan revolving loan ne wanda duk wanda ya ansa, in za ka biya a shekara guda ka biya, wani ɗan uwanka kuma zai zo shi ma ya ansa yayi. So in aka yi sa ga wannan spirit ɗin ga wa'annan abubuwan a ƙasa, yana ga matasa da yawa za su zama masu ba da aikin yi, amma ba masu yawo da takardun banza neman aiki ba. Because in ka kalla yanzu ana nan ana ta rigima ta minimum wage na 60,000, ko ana ma biyan 30. To ka ɗauka ma an yarda 60,000 ɗin za a baka, amma mai sai da Indomie ya ka samun kuɗi ko 60,000 za a baka. Saboda yau idan za ka ce mai sai da Indomie, za ka ga yana iya making 3000 in a day bayan ya cire expenses ɗin shi, zai iya samun 3,000 bayan ya ci Indomie nan wurin, kuma kila ya dafa ya kai wa matar shi. So 3,000 sau 30, 90,000 kenan. Kana fama da takarda, kai mai digiri ne, ka rena mai sai da Indomie, amma mai sai da Indomie matar shi sai ta yi ka ɗaura zane mai kyau ranar sallah, saboda yana iya saye, ba ka iya saye kai mai digiri, kai ita yawo da kwalinka na digiri. But shi digiri abin da yake da amfani a kan shi shine ya sanya ka yi tunani da hazaƙar da za ka iya yin abin da ya wuce wanda ke da digiri, wanda bai da digiri. Ku lura ku gani, duk mutumin da ya yi ilimi yana da digiri, to ko talauci zai yahi na wanda bai da ilimi. Ko mola zai shi zai yi gagaruma mai kyau mai tsafta, sai ya yi dubaru ya zo ya ma turanci ya shinhiɗa ma abubuwa nan ka shi. Amma shi wancan kawai zuwa zai ce maka matar shi ta haihu. So you see akwai difference. So shi ilimi kowane iri ne yana da bambanci da rashin shi. Saboda in ba rashin ilimi ba, yanzu tsakani da Allah, in ka je ƙauyen ka samu mai digiri ka ce mashi ga 2,000 ya ba da information na ɗan uwan shi ko neighbour shi, zai wahala ya ba da. Amma wanda bai san ciwon wannan abun ba, shi 2,000n ke gaban shi, an sa zai ya ba da labarin, ba abin da ya dame shi. Ko mutum 100 za a kashe shi, ya anshi 2,000n shi, bai ma ji ko a jikin shi.
Da girma gwamna, idan muka duba batun tsaro, ɗaya daga cikin ɓangarorin da wannan gwamnati ta baiwa muhimmanci. A rahoton Beacon Consultancy, a kamfani na ƙwararru a kan harkokin tsaro, ya nuna jihar Katsina a watan April da ya gabata akwai sauƙi da ake samu na waɗannan hare-hare. Kuma wannan rahoto ya zo daidai lokacin da ƙungiyoyin matasa a jihar Katsina sun yi taruka, suke nuna cewa akwai buƙatar zuwa yanzu gwamnati ta ɗauki wasu matakai, ba dole amfani da ƙarfin bakin bindiga ba wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan ayyuka na ta'addanci. Zuwa yanzu kila ko ka fara tunanin bullo da wasu hanyoyi kila na kyautata musu?
Wannan matasa da suka yi wannan abun, mun san ya suka yi, mun san suwa suka ba su kuɗi su je su yi wannan taron su ce a yi sulhu. To mu ba mu maganar abin da ke labari. Wannan satin na je na yi tattauna da al'ummar jihar Katsina da suka zo daga ƙananan hukumomi 34. Wani ya tashi cikin wani matashin malami yana ya tashi ya ce yana kira ga gwamnatin jihar Katsina ta yi sulhu da 'yan ta'adda. Duk hall ɗin tashi aka yi da ihu kamar za a buge shi, cewa mutanen jihar Katsina ba su yarda da wannan ba. So ba opinion ɗina ba ne. Lokacin da na je aka fara yi mana magana cewa daga sama a yi zo a yi sulhu, a na ce ni ban da problem. Na zo na tara duk manyan Katsina da sarakunan mu guda biyu a nan Government House da duk malaman addini na jihar Katsina manya-manya dai da suka shahara da hakimai da duk wani mai ruwa da tsaki dai a jihar Katsina. Muka taru na wuri, na ce ga saƙo. Nan take suka tashi suka ce ba su yadda ba. In ma zan je in yi, in san cewa ni kaɗai zan je in yi. Sarkin Katsina ma cewa ya over his dead body. So it's not me. Ni position ɗina guda biyu ne. Ni ba zan yi sulhu da ɗan ta'adda ba a yanayin da nake cikin rauni misali. Me rauni? Ai ba wani abu ne rauni in tahi da lasifika ina announcing ina mai son sulhu ya zo, dan Allah dan annabi ku zo, ina roƙon su su zo, dan Allah dan annabi mu yi sulhu. Ba zan ba. Amma idan ɗan ta'adda yanzu nan maganar da muke ya fito ya ce mani shi wannan abun da yake ya lura da cewa ba daidai ba ne, Ya shirya zai yi sulhu da gwamnati a zanna lafiya, wallahi zan tarbe shi nan cikin gidan gwamnati ma mu yi hira, mu ci abinci, kuma in yarda da abin da yake son a yi. Ko da kawai yaudara ta zai, domin ko lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ma mutum ya zo da yaudarai, kai ka anshe shi aka ce da kyakkyawan niyya, Allah ba zai bar shi ya ci nasara a kanka ba a yaudarai. To mu position ɗin mu kenan. Su wa'annan yara su daina ɓata ma kansu lokaci. Kowa ma ya ba su kuɗi su je su yi taro su ce mu yi sulhu, mun yadda. Amma ba mu ce ba mu sulhu ba, amma mun ce ba za mu tai muna neman ɗan ta'adda mai sulhu ba. Kuma yanzu su wa'annan matasan da za su zo suna wannan surutu, to yanzu na ma ba su assignment, suna ji na a wannan talabijin ɗin, su je su nemo mu 'yan ta'addan da za a yi sulhun da su, don ni ban san inda zan nemo su. Su tahi don Allah don Annabi su nemo mu 'yan. Ni dai tun da na hau gwamnati ba ɗan ta'addar da ya taɓa zuwa ya ce mai yana son ya sulhu da ni na ce mai ba zan yi ba. Amma suna ba su assignment, don Allah don Annabi su taimaki jihar Katsina da mutanen da ake kashe. Su tai su nemo mu 'yan ta'addan nan, in sun san inda suke su zo mu yi sulhun nan da suke son a yi.
To mai girma gwamna, a gwamnatin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ta ba wa jihar Katsina kusan biliyan 6 domin yin wuraren kiwo don inganta rayuwar su waɗannan Fulani da kuma makiyaya. Zuwa yanzu an ga gwamnatin ta gabata ta Malam Aminu Bello Masari ta yi ayyuka, amma kila kusan har yanzu ba a ga waɗannan ayyuka an fara amfani da su ba. Kila gwamnatin ka ta fara tunanin ta yi bincike kan waɗannan abubuwan domin a amfana da shi.
Mun tura shi wannan SA na livestock, Allah Yusuf Suleiman Jibiya, ba inda bai zagaya ba ga ayyukan nan. Akwai wanda aka yi su wurin da ya dace a yi su, akwai kuma wanda aka yi su wurin ba yadda za a iya amfani da su. Kuma ko inda aka yi ɗin, wasu wuraren ba abin da ake da su, ba a amfana da su ba. Saboda mutanen ba ma tsaron da za a zo har a ce an zauna an yi wani abu, har da gonakin da aka ware inda za a shuka ciyayin nan. Yanzu akwai wa'anda cikin ma'aikatan da ke wannan aiki, wasu har yaransu an sha kashe wajen yin aiki. Akwai wa'anda za su shuka wannan ciyawa ma saboda rashin tsaro inda za su yi aikin ya gagara. Kuma yanzu haka 'yan kwangila ai ba su yi da aikin baki ɗaya ba, har yanzu akwai sauran wajen miliyan 600 da wani abu a cikin account, wanda har yanzu 'yan kwangilan wanda duk ya gama muna certifying. Ko jiya na yi approving ɗin wanda suka gama aka biya su kuɗaɗensu, amma dai ba duka ba ne ake amfani da su yadda ya dace. Kuma su kansu da suka ce a yi masu wannan abun ba da gaske suke yi ba, saboda da da gaske suke da ba haka za a yi ba. Wato jama'a, wannan abun mu daina yaudarar kanmu, mu daina yaudarar kanmu. Ai kaza, ai dan ba ai kaza ba, ai an yi kaza, ai ba ai kaza ba, mu daina yaudarar kanmu. Abubuwan nan sun kai matuƙa. Ba ma wai ana magana a gina wasu wuraren da mutanen nan za su yi amfani da su, makarantun ma da ke kusa da inda suke sun kware kwanan da ita abin nan ɗin, sun ƙona wasu, sun cire allo, sun cire ƙyawaren, sun waye duk sun saida da kwanan da katako. Su ana ba ma a gina wata ba, ana magana wadda ma ke ginan an ɓata ta, sun ɓata ta. Wasu kuma sun maida ta ma nan ne wurin da suke zama, suna kamfin, suna abin da suke so. Abubuwan nan sai mun tashi tsaye mun huskance su da idon rahama, sai kuma kowa ya sa hannu cikin hidiman nan. Domin ai ba daga sama ko mala'iku ba ne ana 'yan banga ko 'yan daba. Duk abin da suke an sani ai, amma mutane ba su faɗa ne. Sai dai an kashe mutane su ce ai gwamnati ba ta ai gwamnati ta ƙi tura jami'an, an kira sojoji, an kira. Amma kana da information kayan abun baka faɗa ba. Kana jiran wai gwamnati duk daga nan Katsina ya tafi Faskari ya je ya ceci mutane. Kafin ma in je Faskari ko ma in tura wani daga Katsina ya tafi Faskari, awa 2 ko 3 kenan ake magana. Can ma daga Faskarin zuwa ƙauyen sai an awa 1 ko 2. So wato abun nan yana buƙatar kowa ya sa hannun shi cikin shi. Katsina dai ba mu da inda ya wuce ta, kuma wannan harkar tsaron in ba ta shahe ka ba ta shahe wani naka.
Duk wanda ke jihar Katsina yanzu, da wuya ka ga wani mutum da zai ce cikin sadda aka fara ta'addanci da kidnapping ba a taɓa kama wani wanda yake da alaƙa da shi. Da wahala, ko abokinka ko ɗan uwan ko surikinka ko abokin zamanka ko colleague ɗinka a makaranta, dole sai ka ga wani wanda abun nan ya sha. To wa ke tsira? Kai wa ya ce in ka hau hanya ba za a iya kama ka ba?
Your Excellency, maganar kiwon lafiya na daga cikin abin da kusan ita gwamnatin ka ta ba muhimmanci. Akwai batu na gina asibitoci a ɗaukacin mazaɓu guda 330
Da 61.
A jihar Katsina. A wani hali ake ciki zuwa?
To, alhamdulillahi, na gaya maku cewa sadda na hau gwamnati akwai buƙatuwa ta Hukumar Lafiya ta Duniya na cewa a samu asibitoci functional, wato wa'anda za su riƙa yin aiki awa 24 a ƙauyukanmu. Amfanin shi shine zai rage mace-macen ƙananan yara, zai rage mace-macen mata wajen haihuwa, zai rage mace-mace da wahalhalu na mutane wa'anda ƙaramin ciwo sai ya zama babba. Idan akwai su a ƙauyuka, hikimar ita ce ko mace aka kawo ta za ta haihu tana bleeding, in ta zo asibiti za ta iske likita, kuma zai iya tsaida wannan abin da take yi, sannan zai iya administering ɗin abubuwa, zai iya mata some small small tests da za a iya yi a wurin. In ma ya ta'azzara, kowace asibitin da aka yi ta aka maida ta haka, zai kasance akwai irin ambulance ta keke napep, wanda in abin ya gagara nan kayan abu ya lalace, za a iya ɗauka kowaye abun a kai shi asibiti ta gaba. Sannan za ka iske akwai gidan malamai a ciki wanda nan za su riƙa kwana. Dole akwai borehole, dole akwai solar a wurin wanda zai riƙa ba da hasken lantarki a wurin. Kila kuma in akwai magunguna a fridge zai iya saving, zai iya amfani ya saving wannan. Dole kuma yanzu equipments ma kawai na wa'annan primary health centers ɗin functional, wa'anda za a saya ƙanana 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 wajen 200 da wani abu ne, da na test da na almakashi, duk dai wani abu da ake buƙata ana yin shi. Sannan ita Hukumar Lafiya ta Najeriya, NHI, National Health, no, National Health Primary Health Care na ƙasa, su kansu akwai wani support da suke ba na in dai muka yi ɗin, za ka ga akwai running cost da ake ba makarantun, wai ake ba wa'annan institution ɗin, wanda ya kasance daga 250,000, 300,000, 400,000, wa'anda wannan kuɗin sun ishe su yi fueling ɗin wa'annan abubuwa. To for us mu amfana da wa'annan kuɗaɗen, sai muna da functional primary health care ɗin. In kuma kana da functional primary health care, yanzu na je General Hospital a satin da ya wuce, na iske ma a emergency wasu ƙasa suke, ko gadon hawa babu saboda jama'a sun yawa. So idan akwai primary health centers ɗin nan na wurare da yawa na 361 wards suna aiki, to sai ka zo asibiti ka ga babu mutane ma da kake tunanin za sai an yi decongesting asibitin to the barest minimum, kuma za ka ga health level ɗin mutane zai improve. The only challenge da za mu samu shine na staffing, saboda muna da, duk da abin da aka yi, amma ana da ƙarancin ma'aikata a fannin lafiya. Ƙananan ma su ma duk asibitin da ka je akwai deficiency, wanda in kai calculating yanzu radda muka yi abin nan na ƙarshe, akwai ma casual staff na health kawai wajen over 5,000. So yanzu in ka ce za ka ɗauki casual staff na za ka mai da ka sada su permanent ko kuma ka ƙara ɗaukar wasu, to in ka ga wage bill ɗinsu, salaryn su, sai ya yi na malaman nan 7,000 da wani abu da muka ɗauka, saboda albashin wani malamin asibitin ma ya kai na malamin makaranta biyu ko uku. Shi ne challenge ɗin, amma shi ma in due course za mu yi. Amma yanzu a wannan shekarai mun sakan ma ƙananan hukumomi kuɗi wajen biliyan 10,000 da wani abu, kowace local government ta gina functional primary centers ɗin nan guda uku uku. Kaga mun gama da 102 ko? To shekara mai zowa za mu yi mu ma state, kuma local government su ma su yi. So kafin shekarar nan 4, in Allah ya yarda, za mu yi making sure cewa Da mu da ƙananan hukumomi mun samu 361 functional hospital. In kai wa'annan kuma suka yi aiki yadda ya kamata, wala insha Allah za ka ga matsalar lafiya a jihar Katsina sai ta zama abin misali a Najeriya insha Allah.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.